Ya ƙara mana haske akan abubuwan da suka taso.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, Allah nake roƙo ya saka wa 'yan uwa da alkhairi wannan dama da ya bada. Bayanan nan da suka yi abubuwa ne da ana gamsuwa, wato bayan gamsuwar to da mun huce gamsuwa. To amma dai ba za a rasa abin faɗi ba. Kafin in fara sharhi akan wannan, akwai wani magana da Malam Sani ya yi. To mutane da aka ce a warware, ba warwarewan akasi ba, a'a, a bayyana ne, yana nufin bayyanawa ne, domin ka san mutanen 'yan virus ne, za a makale da ai dama ya ce za a warware. A'a, ba warwarewa na ƙi ba ne, ƙara bayani ne. In an ce tuƙa, kai in ba ƙauye ba kuma ba makiyayi ba, baka san menene tuƙa ba. Shanu in sun je ciyawa suke ci hayam hayam. To malam ya ciwo mana ciyawa ilimi. Yanzu Allah ya taimake mu, ɗansa ya mana tuƙa, yana mu aikin mu kawai a tace mu ci mai abin nan ba tare da wahalar sussukawa ba. Wannan shine ake nufi. Kuma yanzu fa halin da muka faɗi, abin da 'yan uwa suka ambata, duniya ne fa ta tsage biyu. Ko ka yadda ko baka yadda ba, yaƙi ake yi, ba sai an ma dogon bayani ba. A duniya ba a samu wata ƙasa wanda take iya taimakawa da kuɗi ba ma. Kuna ji fa, Ali Saud, malamai a Saudiya da aka yi dinga, har yanzu fa bulala ake musu. In mutum ya zauna akan mumbari ya ce zai maganan Gaza, za a ce a'a, walil am bai ba da izini ba. To yanzu ba muna rigima da sunna ba ne, mutanen Saudiya su ne ahalin sunna, amma gwamnatin da take kai ta kauce daga karantarwar Muhammad bin Abdul Wahab alaihi rahmatullah. Tana kaucewa, tana kaucewa. An samu duk inda ta kauce sai a ce mata malamai ne za su yi tsaya, kuma suna yi, amma ana kulle su. Kai ne baka san suna yi ba, suna yi. To ba da su ake rigima ba, ba da sunna ake rigima ba. Shi yanzu wannan Salman da ɗansa da suke kacaccala abubuwan Saudiya, su ne ake magana. Yanzu Malam Murtala yana maganan haƙƙin maƙoci, ba imani ba ne ka kwana a ƙoshi, maƙocinka ya kwana da yunwa. To yanzu su mutanen Yaman ba wai abincin Saudiyan suke so ba ma, a'a, suna son ma a kama hannu kar a ba Isra'ila filin jirgin sama ta hau ta jeho musu bom, kuma ana yi. Saboda haka masallaci ya kama da wuta, akwai ƙur'anai na ciki, kuma ga wani soak away daga hotel yake ma, hotel ɗin ma na a shawo ne da wannan gwaje-gwalin gwamatsan. Wai wani yana ba da fatawan ruwan bai da tsarki, ana so a kashe wutan ne. Kana gaya mana Iran ba su da aƙida, eh haka ne, amma suna da ƙarfi, suna da ƙuwa, kuma suna harba makami zuwa ainihin taimakon Palestine. Saudiya tana harbawa zuwa Yaman da ta hannun Amerika. To yanzu kana son mu dawo mu ce a taimaki Amerika ne ta kashe Yaman, ko a taimaki Iran ta tallafa wa Falasɗinawa? Duk wanda yake sukan ma shi muke so ya ba kanshi amsa. Mu ba amsan ka muke nema ba, mun san me ya kamata mu yi, kuma abin da ya kamata a yi shi malamin mai yi, hafizahullah. Saboda haka lallai wannan yaƙi da ya taso wa duniya, karfa mutum ya ji kunya, yana can yana taimakon Isra'ila, sai kuma ya ga China ta zo tana taimakon Palestine, Rasha ta zo tana taimakon Palestine. Yanzu shugaba bai ji kunya ba? Su waɗannan da suke wannan kumfan baki, kuma ku sani fa, wannan Allah ne ya zaɓan mana Najeriya, kuma ya ba mu gwamnati. Gwamnati kuma ta ce ita mazhabar ta aƙida ce ta Malikiya, mazhaba ce. To yanzu ana ƙoƙarin a mai da harkar mazhaba ma ya zama wata aƙida sabuwa. In mutum ya je ya ɗan yi karatunsa daga Saudiya, kai dama anan shi dama bai iya ba, ba faƙihi ba, bai sani ba. Ya je can kuma Hanabilan bai sani da yawa ba, ya ɗebo sai ya zo ya ce a ƙarshe ma ya ce ma ba mazhaba. Wannan fitinan a batta. Allah muke roƙo ya taimake mu. In ana kashe gobara, kakka tsaya kana gaya mana ruwan bai da tsarki. Mun san bai da tsarki, amma dai ya kashe wutan, ita wuta tana da tsarki? Saboda haka wannan shine magana. Allah muke roƙo ya ba mu nasara, kuma Allah ya saka wa kowa da alheri. Mun yi wannan magana ne domin natsar da 'yan uwanmu masu kishin ana taɓa malam ba su ji daɗi ba. Malam ba shaksiyansa ake karewa ba. Shek bai koya mana a kare mai faɗa saboda shi ba, saboda yana so ne ka yi bayani ne a gane abin da ya faɗi. Wanda yake faɗan ma bai gane ba ne. Shi yasa malam yake yawanta kun gane, kun gane.
Allah muke roƙo ya masa rahama, kuma Allah ya ƙarfafa ainihin malam, ya kuma ba shi nasara akan wannan al'amari. Kuma in Allah ya so za a ci nasara. Waɗansu ma da an ce su zo ma a je a wannan aikin, to saboda suna da karɓa-karɓa. Kuma yanzu Iran ɗin yanzu ba irin ta da ba ne. Malam da ya tafi ma ba a buga wani sitam na ya shiga ya fita ba, balle ka je shiga Saudiya in ka je bara a ƙi karɓan ka. To ba a buga ba ma. Saboda haka kowa ma aka ce ya zo ya zo, kar ya damu, ba za hana masa maulansa a duniya ba. Allah ya ba mu dacewa.